Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda yau take Lahadi, wato 10 ga watan Satumba shekarar 2023. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙasar Morocco da Indonesia sun fuskanci girgizar ƙasa, a inda girgizar ƙasar ta fi ƙamari a ƙasar Morocco. Mutane da dama sun jikkata, sannan kuma da dama sun riga mu gidan gaskiya. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Da farko dai za mu fara da ƙasar Morocco, inda girgizar ƙasar ta fi ƙamari. Girgizar ƙasa ta kashe sama da mutane 2,012, a inda mutane 2,059 suka jikkata, wasu kuma 1,404 suke cikin mawuyacin hali. Wato girgizar ƙasar dai ta yi ƙamari ne a wani yanki mai tsaunuka mai nisan kilomita 71 da garin Marrakesh, a cewar hukumar kula da binciken yanayin ƙasa ta Amurka. Da misalin ƙarfe 23:11 ne na agogon ƙasar ne, wato ƙarfe 22:11 wato a agogon GMT, girgizar ƙasar ta faru. An kuma sake samun girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 4.9 bayan mintuna 19. An samu asarar rayuka a Marrakesh da garuruwa da dama a kudancin ƙasar, a cewar ma'aikatar cikin gida. A cewar wani rahoton yankin, girgizar ƙasar ta kashe mutum 600 a larduna da ƙananan hukumomi da ke Al Haouz, Marrakesh, Ouarzazate, Azilal, Chichaoua da kuma Taroudant. Sanarwar ta ƙara da cewa mutane 150 sun jikkata kuma an wuce da su zuwa asibiti. Hotunan bidiyo da ba a tabbatar ba a shafin X, wanda aka fi sani da Twitter a baya, sun nuna gine-ginen da suka lalace. Akwai kuma wasu gine-ginen da ke rawa da kuma titunan cike da ɓuraguzai. Mutane suna guduwa cikin firgici kuma suna tafiya cikin ƙura. Wasu gine-gine a garin Marrakesh sun ruguje, kamar yadda wani mazaunin garin ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Rahotanni sun ce mazauna yankin sun yanke shawarar zama a wajen gidajensu ko da an sake samun wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske. Wani mutum a garin ya bayyana jim kaɗan bayan girgizar ƙasar, a inda ya ce girgiza mai ƙarfi da kuma gine-gine na motsi. Mutane duk sun shiga wani yanayi da hali na firgici da kuma ɗimauta. Yara na kuka kuma iyaye sun firgita. Abdelhak Al-Imrani ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP, ya kuma ce an samu katsewar wutar lantarki da layukan sadarwa na tsawon mintuna 10. An ji girgizar ƙasa a Rabat, babban birnin ƙasar, mai nisan kilomita 350 da yankin da girgizar ƙasar ta yi ƙamari, da kuma Casablanca da Essaouira, kamar yadda rahoton ya bayyana. Sannan kuma idan muka leƙa wato ƙasar Indonesia, za ku ji mu da cewa Indonesia ita ma ta fuskanci girgizar ƙasa. Rahotanni daga tsibirin Sulawesi na ƙasar Indonesia sun yi nuni da cewa an samu girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.0 a wannan Asabar ɗin da ta wuce, wato jiya. Sai dai gwamnatin Indonesiyar ba ta sanar da samun asarar rayuka ko dukiyoyi ba. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar dai ta ce babu wani rahotannin aukuwar tsunami, sai dai ta yi gargaɗi kan yiwuwar sake jin motsin ƙasar. An yi ta wallafa fayafayen bidiyon da ke nuna yadda jama'a a ƙauyukan Labonga suka tsaya carko-carko a gaban gidajensu cikin tsoro tare da neman ɗauki. Tuni al'ummomin wasu ƙauyukan suka fara barin gidajensu. Ƙasar Indonesia na yawan fuskantar iftila'in girgizar ƙasa, inda ko a shekarar 2021 ne dai fiye da mutane 100 suka mutu yayin da dubbai suka rasa matsugunansu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 6.2 a tsibirin na Sulawesi, wato a tsibirin na Sulawesi. Ƙarshen rahoton namu kenan.
Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.